Sahibul liwa'il hamdi, mai makamul mahamudi, ya matattaran dukan alfarma.
Sahibul liwa'il hamdi, mai maqamal mahmudi, ya matattaran dukan alfarma.
On the beat.
Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da arzikin sake saurara da ku a daidai wannan lokaci. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin nan naku mai farin jini, shirin Dandalin Sha'irin Jihar Nasarawa. Shirin Dandalin Sha'irin Jihar Nasarawa shiri ne wanda ya saba kawo muku sha'irai wanda suka yi fice a fagen yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam da ma wanda suke ƙoƙarin tasowa. A yau shirin ta karɓi babban bako wanda ya tattaki tun daga garin Gombe har zuwa Kafin Magaji Danya Musa, jihar Nasarawa, daular ma'adanai. Masu kallon mu, kada in cika ku da bayani, kasancewa masu magana suna cewa waƙa a bakin mai shi tafi daɗi. Yanzu zan haɗa ku da bakon namu don jin sunansa ɗaya gare shi. Ya sayyidi, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da kasancewa a cikin shirin Dandalin Sha'irin Jihar Nasarawa.
Barkan mu dai.
A karo na biyu ina maka barka da kasancewa a cikin wannan kujeran da babu mai hawan shi sai sha'irin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ta muna godiya sosai.
Kamar yadda al'adar shirin ya tanada, za ka gaya wa 'yan kallo cikakken sunanka, shin wane ne kai?
Na'am. So, uwa mai magana shi ne a watan Faira Gombe, wanda aka fi sani da Majalar Shawar Fati. Masha Allah.
Masha Allah. Autan Faira.
Na.
A ina Autan Faira yi karatu? Kaɗan kaɗan daga cikin wasu abubuwa da cikin rayuwanka ina son ka faɗa wa masu kallon mu.
Na'am. So, ni dai haifaffen jihar Gombe ne.
Na'am.
Kuma na fara wayo a Jos.
Na'am.
Daga baya na dawo na fara da karatun primary school a nan Gombe.
Masha Allah.
Na yi junior ne, senior duka a Gombe insha Allah. Muna nan dai a cikin Gombe kuma har yanzu.
To alhamdulillah. Autan Faira, ya aka yi kan kanka a fagen yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma menene ya baka sha'awa da ka zaɓi layin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam zai maka abin yi a rayuwa?
Na'am, to wannan in na ce ya aka yi na tsinci kaina, wannan ni ma ba ni da amsar ta.
Na'am. Gaskiya ne.
Saboda lokaci ne ke iya riskar da mutum makaddarar shi da kuma abin da aka tsara masa yi. Da kawai tsintan kaina na yi ina yi cikin wasu lokuta, duk da zan ce na tashi ne da shi ba.
Na'am.
Amma dai na tsinci kaina ne wata gaɓar da kawai lokaci ɗaya na faɗa ma abin.
Na'am.
Kuma har yanzu nake kai.
To alhamdulillah. Aƙalla ka kai shekara nawa kana yin yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Fara rubutu ko kuma fitarwa duka suna
Daga lokacin da ka fara yin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa yanzu, kana ganin za a samu kamar shekara nawa?
Za a iya samun shekara 15 haka.
Masha Allah, lallai shekarun na da yawa.
Lallai.
To a tsawon wannan shekarun da ka kwashe, shin kai kasidu sun kai kamar guda nawa?
Gaskiya ban sani ba.
Masha Allah. To idan za a ce kai musu kuɗin goro fa?
To in za a ce kuɗin goro zai iya kaiwa 50.
Masha Allah. A cikin wannan kasidu 50 da kai, wacce ce bakan damiyarka?
Gaskiya ban da bakan damiya, sai dai wanda na ga wanda nake so yake so.
Na'am.
To shi ne zan iya cewa.
Haka ne. To a cikin kasidun da kai na Annabi sallallahu alaihi wasallama ko kuma kasidun da kai wa Abul Fatai, to ko za ka rera masu kallon mu ko da baiti ɗaya a ciki, saboda masu kallon mu su tabbatar da cewa eh, yau suna tare da Autan Faira ne.
Na'am. Abul mun tuba, ƙaunar kar abada ni dai ba zan daina nema ba. Mun sallama wa fituyi da ranmu ko babu numfashi, da shi zuciyar mu take sauka idan an yi rarrashi. Wai ta ya zana barka fituyi bayan da kai mun ka numfashi? Billahi lazi in dai ba kai ba zan sake komai ba.
Masha Allah, masha Allah, lalle wannan kasidan taka ta yi daɗi. Masu kallon mu, da fatan kuna jin daɗi yadda hirar tamu take kasancewa da Autan Faira. Za mu je hutun rabin lokaci, da zarar mun dawo shirin zai ɗora.
صاحب اللواء الحمدي, mai makamul
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Ya sayyadi, wane ne ke rubuta maka kasida?
Gaskiya babu mai rubuta min kasida, ni nake rubutu na da kaina.
Na'am. To idan ka rubuta kasidan ka, akwai wanda kake kai mishi ne duba maka, ko kuma dai a'a kai da ka rubuta ko zuwa kake ka rera?
To, akwai lokacin da na riski wannan al'amarin, lokacin da farkon fara yi ne, lokacin da ƙarancin hankali, duk da yanzu ba hankalin muke da shi ba, amma dai lokacin da ƙuruciya sosai, idan muka yi ɗin mukan kaiwa malamai ɗaya, biyu, uku, huɗu zuwa biyar su duba kafin mu je ga studiyoyi. Amma yanzu mukan yi ne kawai mu fitar, saboda abin da muke fitarwa ɗin waɗanda muke ganin manya ne kuma jagoranci sukan iya saurara su ji har su yi shauƙi a ciki, har su dinga misalai da abubuwan da kake faɗa ɗin.
Masha Allah.
To kuma muna kiyayewa saboda mun fito ne daga hadara ta Maulana Shehu Fati. Akwai kiyayewa sosai a ciki da taka tsantsan da kowane abu da ya shafi shari'a sosai a ciki.
Masha Allah. Menene alaƙar Autan Faira da gidan Shehu Abul Fatai?
Soyayya ce kawai.
Na'am.
Eh, wannan soyayyar kawai ita ce makasudin duk wani al'amura na ma cikin wannan tafiya.
Na'am.
Lallai.
Wannan gaskiya ne. Ya aka ka samu wannan laƙani naka na Autan Faira?
Na lallai na same shi ne farkon lokacin da na fara yin CD, lokacin ma da baki na kan yi su.
Na'am.
So, cikin wanda muke tafiya da su, yawanci manya ne, ni ne ƙarami. To wannan shi ne makasudin samun wannan suna Autan Faira.
Na'am. To ya kake ganin tasirin yabon da kuke a cikin al'umma?
Lallai yabon da muke yi yana da tasiri sosai, saboda na gani da yawa, musamman ma in ce akan mahaifa ko kuma sauran 'yan uwa wanda ma na jini ne ba na waje ba. Wannan yabon da muke ya jawo wasu cikin tafiyar da muke, ya gyara wasu, ya nutsar da wasu, ya sa wasu sun bar wani abu da suke sun bi mu.
To alhamdulillah, lallai an yi nasara. Akwai wanda taɓa raina basiran Autan Faira kafin ya shahara?
Gaskiya ba zan iya cewa ba. Da wataƙila sanda kai ƙarami ne za ka iya zuwa wani program. Dan akwai, ba na mantawa wannan abu guda ɗayan nan, wani lokaci da muka taɓa zuwa majalisi aka gayyace mu, maulidi ne muka je. So da muka je mu mun zauna sosai tun ina ga 8 muke nan. Wani majalisi ba sai 4 asuba. Nan ma shi ya zawo ya yake ya gani. Ya ce wannan yaron bai majalisi ba kaza kaza, yana ta yi mishi magana. To bai majalisi ba sai 4 asuba.
Allah sarki.
Duk da lokacin muna ƙanana ne, ba sanin ka aka ba komai ba.
Gaskiya ne.
Ina ga wannan shine kawai.
Masha Allah. Shin akwai wata nasara wanda Autan Faira ya samu a dalilin wannan yabo da yake yi? Ko kuma akwai wani abun da kullum idan ka duba kana jin daɗi, kana tuna cewa wannan fa abun na same shi ne a dalilin wannan yabo da nake yi?
Na'am. Kamar wannan suna na Majnunu Ahmadu.
Na'am.
Lallai iya wannan sunan ya ishe ni.
Gaskiya ne.
Kuma idan na kalli waɗansu wanda soyayya ta da shehi ne ya sa suka so shehi, waɗanda nake kallo rayuwarsu ta gyaru ne saboda soyayya ta da shehi.
Na'am.
To wannan ita kaɗai, kai ni soyayyar ma da nake ma Shehu Abul Fati ita kaɗai nasara ce a gurina. Ita wannan soyayyar da aka bar ni nake yi.
Na'am.
To ni kaɗai ta ishe ni nasara a rayuwa ta duniya da lahira.
Masha Allah. To kamar da masu magana suke cewa kowace nasara tana tare da ƙalubale. Shin Autan Faira ya taɓa fuskantar ƙalubale a dalilin wannan yabo da yake yi? Ko kuma wani ya taɓa kallon ka ya gaya maka wata baƙar magana kawai don ka kasance sha'irin Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Ka san kowane abu, ko na sharri ko na alkhairi, to da ƙalubale.
Gaskiya ne.
Na riski ƙalubalen da ba zan iya mantawa da shi ba zan ce.
Na'am.
Saboda lokacin da shekara 7 ko 8 baya, lokacin da abin ya yunƙuro, muka yi yunƙurin buɗe wata ƙungiya.
Na'am.
So lokacin nan ina wurin aiki. Akan wannan dai buɗe ƙungiyar muka samu matsala da ogan ya kore ni.
Ayya.
So daga nan kuma haka ni da ya ce a'a, na koma wani wurin aiki ina ƙara koyon aiki, ya ƙara gani na a wannan gurin.
Ya ce a dawo da ni, kuma ɗan uwanmu ne. Aka dawo da ni. Sannan sai da na ci gaba da koyan aiki. Sannan dalilin wannan ƙungiyar ne, dalilin harka wannan ya zo ya sake korana.
Subhanallah.
Inda kawai na haƙura da wannan. Dan na iya aiki, na kai in zama kamar Mai gidan kaina to, amma kuma saboda wannan abun kuma da ɓacin rai, ni ma na ji ba zan sake irin aikin ba.
Mai gidan kanka.
Ko da zan iya buɗe ma kaina. To wannan shi ne ƙalubale da na fara riska tun farkon wannan abun, kuma ba mu gajiya ba, muka ci gaba da tafiya, kuma ba za mu gajiya ba da inda shi.
Masha Allah. Masu kallon mu, da fatan kuna jin daɗin yadda hirar tamu take kasancewa da Autan Faira. Za mu je hutun rabin lokaci. Da zarar mun dawo, shirin zai ɗora.
صاحب اللواء الحمد, mai makamul mahamudi, ya matattaran dukan alfarma.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Ya sayyadi. Yaya rayuwar Autan Faira yake kafin shahara da kuma yanzu da ka shahara?
So, rayuwar mu duka muna rayuwa ne irin yadda muka ga Shawul Fati yake yi, irin yadda muka ga 'ya'yan shi yake yi. Duk wanda soyayya ta kawo shi gare mu, dama ba mu muka kawo shi ba. Sannan kuma duk wanda ya tafi, dama ba mu muka kore shi ba. Shi yanzu muna mu'amala da kowa ne kawai yadda muka ga shi ɗin na yi. Ba wani bambancin ɗaukaka ko kuma rashin ta'ada, duka ko da 'yan da'ira ta ne, tare za mu yi komi da komi, wanda ke tafiya majalisi da su, da wanda suka fi ni da wanda ba su kai ni ba, da ƙannen ƙanne na. Amma duka za mu yi mu'amala tare saboda babu wanda ka fi.
Gaskiya ne wannan.
Na gaskiya.
Ya Autan Faira ya fara ji a lokacin da ya hau stage ɗin shi na farko zai gabatar da kasida?
Gaskiya lokacin nan, to ba na ce da ke ni gaskiya na saba performing ko da a school. So ganin mutane ne abu bai cika tsorata ni ba gaskiya. Amma dai lokacin nan da zan fara majalisi, kafa na duka rawa yake. Lallai wannan lokacin ba zan manta da shi.
Gaskiya ne.
Hannuna ma da riƙe mic ɗin yana rawa sosai, amma dai a hankali kuma an riga an goge su.
Gaskiya ne. Ya kake ji idan ka zo fili kana yin majalisi, kana jin wuri yana amsawa kowa, jama'a suna rera yabon da kake yi tamkar ma kai ne kake rerawa? Ya kake ji a cikin zuciyanka idan ka kalli kana majalisi, mutane suna bin ka tamkar ma su ne suka ƙirƙiri wannan kasidan ba kai ba?
Gaskiya ba zan iya misalta yadda nake ji ba. Saboda idan na ga na zama sanadiyyar wani ya zo shi ya fati ko kuma yana jin zauƙi da shauƙi a cikin shi, to ni ban da abin da zan iya biyan sa.
Gaskiya ne.
Shi yasa ban taɓa rena masoyi ba kuma ba zan taɓa ba.
Gaskiya ne. Wasu mutanen suna cewa ku sha'irai a yanzu kun fi neman suna da kuma neman kuɗi maimakon aika saƙo. Menene gaskiyar wannan magana?
Gaskiya to in zan ce gaskiya ce, gaskiya ce. Amma kowa da irin abin da ya sha.
Gaskiya ne.
Lallai mu soyayya ce kawai alƙiblar mu, hanyar mu. Duk abin da aka ce soyayya ce kuma ake yin ta saboda wannan soyayyar, to wannan soyayyar kawai sakamakon abin da za a yi tana ga wannan soyayyar. Mu kawai muna hidima ne, muna yabo ne, muna nishaɗantar da mutane ne kawai. Sakamakon mu tana ga wannan soyayyar da muke yi, ba ga wani abu ba. Ko za ka bamu ko ba za ka bamu ba, dama ba mu ci za ka bamu ba.
Gaskiya ne.
Lallai wannan shine gaskiyar abin da ke muke kai. Na.
A daidai wannan gaban akwai wasu wanda suke fakewa da yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma suna aikata wasu abubuwan da ba su dace ba. Menene shawaranka akan waɗannan mutane?
Gaskiya shawara ta a nan da yawa muna gani, kuma abin da nake so da ba da shawara ba ɗan uwa shine ita wannan soyayyar da Allah ya baka, ko ta ƙarya ce ko ta gaskiya ce, ba abin wasa ce ba. Zahirin gaskiya abin da ake kallo ake girmama ka, manzo Allah ake gani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wani sha'iri da zaka ga wani ya girmama shi, wallahi ba ya girmama shi ba ne saboda suturar jikin shi ko kuma yadda Allah ya yi shi ko kuma wani abu. Kawai shi wannan zatin abin da ke kallo manzo Allah shi yasa ake girmama ka. Shi yasa duk wani mai yabo idan ka zara wannan yabon a jikin shi, to fa shi ba kowa ba ne, shi ba komai ba ne.
Wannan gaskiya ne.
Saboda na ga wanda ya haife ni Amma in zai gaisa da ni sai ya durƙusa har ƙasa. Wannan abin yabo ne. Za ka ga wani ya ɗauki sutura da kuɗin shi da komai, wani ma zai taso daga wani gari ya zo wurinka kawai saboda ya ganka. Wani zai maka hidima ko da kuɗin shi zai ƙare. Ba fa kai yake kallo ba, manzon Allah yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ya kamata mu gane girman manzon Allah. Kai da kake bin manzon Allah, ya kamata ka fi kowa sanin girman manzon Allah.
Wannan gaskiya ne.
Wanda shi ya shawara wanda zan ba.
Masu kallon mu, da fatan kuna jin daɗi yadda hirar namu take kasancewa. Za mu je hutun rabin lokaci, da zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Sahibul liwa'il hamdi, mai makamul mahmudiya, matattaran dukan alfarma.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Ya sayyadi, menene shawaranka ga matasa wanda suka son shiga harkar yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Na wato shawarin da zan bayar shi kuma magana guda ɗaya da kullum mu ma mun same ta ne gidan Shawul Fati, cewa kai sana'a, kai karatu. Don da ka je wurin shi ko yayan shi zai tambayan ga kana karatu, kana sana'a, idan ba ka yi ba za ma ka zauna da su ba.
Wannan babban point ne. Kuna dai ji daga bakin sha'irai wanda suka yi shura kuma suka yi fice, wa'anda suke da capacity ba su mance da sana'a ba, kuma sun ce sun ji wannan maganan ne daga bakin shehannansu. Saboda haka ya ku sha'irai, a ko ina sha'iri yake, yayi ƙoƙari ya riƙe sana'a, domin kuwa sana'a ita ce muhimmin abu na farko bayan ibada. Yana da kyau mutum ya zama yana da abun yi. Kada ka ce dan kana yabo ba za ka yi sana'a ba. Ya sayyadi, ga ka dandalin sha'iran jihar Nasarawa, kuma ga ka a cikin garin Kefin Magaji Danya Musa. Shin da ka so garin Kefin Magaji Danya Musa, ya ka garin Kefi, kuma ya ka ga irin soyayyen jama'an Kefi a lamarin tafiya na shugaba sallallahu alaihi wasallam?
Na gaskiya wannan idan aka ce in ba da maki, to zan ba da abin da ya fi 100 ne idan akwai.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Jama'an Kefi, ko in ce jama'an Nasarawa, ina cewa ku murna, domin kuwa da yawancin sha'irin da suke zuwa sun tabbatar da cewa mu masoya ne. Allah ya ji kan fadan mai shi ya fara cewa mutanen lafiya suna son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yau kuma ga watan faira ya zo garin Kefin Magaji Danya Musa, ya tabbatar da cewa mutanen Kefin masoya ne, kuma idan aka ce ba da maki fiye da 100 ma za a ba mu. Alhamdulillah, mutanen Kefin muna godiya. Ya sayyadi, inda za a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya saurari kasirin da kake masa, wacce ce zaka so ya saurara cikin kasirin da kai?
Lallai wallahi ban san wacce zan ce ba.
Gaskiya ne.
Amma fito ya rayuwa sanadi.
Na'am.
Lallai wannan kasidar inda za a ce zai ji ta, duk da ma ya ji.
Na'am.
Eh, wannan ita ce da ke.
Gaskiya ne. Ya kake jin tasirin Shu'abul Fati a cikin zuciyarka da rayuwanka?
To kalli sunan nawa Majanuna Ahmadu. Lallai.
Karken zance kenan.
Eh, lallai mu kawai kulliyar mu wannan Shawul Fati ne.
Na'am.
Da samu da rashi duka ta cikin Shawul Fati.
Gaskiya ne.
Lallai mun ni kasidu na duka na Shawul Fati.
Masha Allah.
Duka.
To alhamdulillah.
Lallai.
Allah ya bar mu cikin ƙaunan Annabi sallallahu alaihi wasallama da ahalin gidansa baki ɗaya. Autan Faira.
Na.
Menene alaƙanka da Sayyida Zara ta fito shi, wanda yau ka zo garin Kefi ne a dalilin ta?
Na, alaƙar mu kawai soyayya shehi ce.
Na'am.
Saboda ni ba zan ce na ban san ta ba, amma dai ba ta magana ba ta taɓa shiga tsakanina da ita ba.
Na'am.
Kamar yadda ka ga wannan sura da ke bayana, na taɓa ganin wani clip nata ne na ga wannan surar.
Na'am.
Wannan sa'a nema mun lambar ta saboda kawai surar ta mun ce mata ma na yi na wai.
Na'am.
Bata yayi. Ta ce min a'a, ita saidawa take. Na ce to ina so, sai ta ce min za a aiko min. To lokacin gab maulidin Shawul Fati na Maiduguri ne.
Na'am.
Sai ta ce ko ina shiga maulidin Madina, sai lallai ai ba zai taɓa wuce mun ba. So lokacin nan ta zo nan da shi karɓa. To hasali ita ɗin ma zan ce bata san ni ba. To daga wannan abin ne dai sabo ya haɗa mu, kuma soyayya ɗin ta shi dama duk wani masoyin shi idan ya haɗu da masoyin shi to kai ka ce tare aka haife su.
Gaskiya ne.
Dan ni ko da ɗan uwana in dai ba cikin wannan tafiya yake ta soyayya shi ba, to za ka ga Alaƙa ta da wanda yake son Shabul Fati za ga ta fi kusanci.
Sama sama ce.
Saboda dama Shubran ya ce ɗan uwanka wanda aka haife ku uwa ɗaya uba ɗaya ba shi ne hakikanin ɗan uwanka ba. Ɗan uwanka wanda kuka haɗu cikin Allah, cikin hidima da soyayya, wannan shi ne hakikanin ɗan uwanka.
Wannan gaskiya ne.
Wannan soyayya ta shi kuma ita ma da yawa sun mata shi da soyayyar Shawul Fati ɗin. Duk inda masoyi haɗu masoyin shi, kawai sai ya ci gaba da tafiya.
Wannan gaskiya ne.
Lallai.
Masha Allah. Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da Autan Faira. Da fatan kun ji daɗin yadda hirar namu ta kasance. Sai kuma sati mai zuwa inda za mu sake shigo muku da wani sha'irin na musamman. Godiya ta musamman ga babban bako wanda ya tattake tun daga garin Gombawa har zuwa Kafin Magaji Ɗanya Musa. Ya sayyadi, muna godiya da ka samu halartar cikin wannan shirin na Dandalin Sha'irin Jihar Nasarawa. Da fatan kuma wani lokacin idan muka sake gayyatan ka za ka samu zuwa.
Na to ma assalamu, mun gode sosai insha Allah.
Masha Allah. Kada ku manta, za ku samu wannan aikin ne a YouTube channel ɗinmu mai suna Abdul Kef TV. Haka kuma za ku yi bibiyan mu a social handles ɗinmu irin su Facebook, Instagram, TikTok da kuma Twitter wanda ake kira X a yanzu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode, Allah saka da alkhairi. Muna godiya da lokacinka. Mun gode. Allah ya ƙara kusanci.
صاحب اللواء الحمدي, mai makamul mahamudi, ya matattaran dukan alfarma.
Sahibul liwa'il hamdi, mai maƙamal mahamudi, ya matattaran dukan alfarma.